Kiyaye dokokin Allah shine kaɗai abin da zai tseratar da mu duniya da lahira, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarce mu a wurare daban-daban: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ayyuhal ladhina amanu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Kuma wannan ita ce wasiyar da Allah subhanahu wataala ya yi wa mutanen farko, kuma ita ce ya mana mu ma mutanen ƙarshe. Da haka mu kiyaye dokokin Allah, mu tsaya akan abin da Allah ya umarce mu, mu bar dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya hane mu. A ɗan uwa, daga cikin abubuwan da suke damun ɗan adam a duniya shine akwai fitinar kisa da ƙoƙarin cewa sai ka ga bayan ɗan uwanka ɗan adam ba bisa haƙƙi ba da kuma cancanta. Ubangiji ya ba mu labarin 'ya'yan Annabi Adam guda biyu, wanda bincike na ilimi ingantacce ya nuna mana cewa akwai Qabil da Habil, wanda ɗaya ya fusata ya kashe ɗaya. Idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. To tunda ya sunnanta wannan kisan, ya zanto duniya ta ɗauka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani ɗan adam da za a kashe face ya zama daga cikin, wato shi wannan ɗan Annabi Adam ɗin wanda ya kisa, sai Allah ya kwasa masa wani kaso na zunubi, saboda shi ne wanda ya fara sunnanta kisa. To an yi kashe-kashe da yawa, amma annabin tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba mu labarin cewa abin da zai faru a ƙarshen duniya na kashe-kashe ya fi wanda yake faruwa a baya. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa yuqbadul ilmu wa yadhharu al-jahlu wal fitan wa yakthuru al-harju. Yuqbadu al-ilm, za a ɗauke ilimi gaba ɗaya, amma watakila za a iya barin karatu. Za ka ga mutane suna ta zuba karatu amma ba ilimi a ciki. Mutane za su yi ta da'awa fitowa su yi wa'azi amma ba ilimi a ciki. Wasu za su ɗauki gabaran raddi da mai da martani amma ba ilimi a ciki. Ilimin wanda yake haɗe da tsoron Allah da kuma dacewa a wajen zaɓen amsoshi a matsaloli na ijtihadi kullun raguwa yake. Amma yanzu ake buga littattafai, domin sai yanzu ne ma ake samun damar na'urori masu ƙudura da ikon buga littattafai a gansu tartar gare-gare. Idan ka lissafa shekaru 500 da suka wuce, shekaru 500 da suka wuce, ai akwai musulunci a ƙasar Hausa tun kafin zuwan Shehu Ɗan Fodiyo da kusan shekara 300. Amma ka tambaya, an san wani abu Sahihul Bukhari? Ba a sani ba. Ko in ce an san wani abu Fathul Bari? Ba a sani ba. Yanzu littattafan da muke da su a yau, su Ɗan Fodiyo ba su san da su ba. Wasu kwata-kwata ba su taɓa ganin su ba, kai ba su taɓa jin labarin su ba ma, saboda Allah bai ƙaddari littattafan da za su karanta su gano sunayen wannan littattafan ba su shigo hannunsu ba, saboda ƙarancin kewayawan littattafai. Allah ya ji kan Abdullahi Gwandu, tare da yalwan littattafan nan da ya wallafa, amma na tabbatar da yawan mu mun fi shi yawan littattafai a libraries ɗin. Amma yau da za mu kifu akan littattafan da ya wallafa, mu ta sharhi, muna ta haƙiƙi, har mu mutu ba za mu iya gama ba. Limadha? Li'anna al-ilma yuqbad. So da shi ilimin ɗauke shi ake yi. A da a unguwa ɗaya zaka zo ka samu malami ɗaya ne a unguwar gaba ɗaya, daga farkonta har ƙarshenta. Lalan an yi sa'a kuma za a samu wannan malamin iya a shafa yake yi kawai. Idan ka zo da matsalar ka tara bangado, shi ma in ta tashi neman wanda zai raba yake, amma dai shi malam mai ashafa sunansa. Shi ko wannan malam mai tafsiri ma ake cewa, ko malam mai tafsiri, ko malam mai jalalaini. Ya san ilimin fiqhun amma bai yi zurfi a ciki ba, amma dai a fasa bakin Qur'ani bina'an ala abin da ya zo a jalalaini ya haddace.
Amma da samuwar wa'annan malaman, wancan kuma malam mai hadisi, Allah in ka je zauren sa fa ba wai fa ana karanta littattafai ne su Mu'jam at-Tabarani, su Musnad al-Imam Ahmad ba, su ma nan da za ka masa zai ce ba zai bi gane kansu ba. A'a, lalla ka bibiya irin littattafai ne na da su Majmu'ul Bahrain, wanda mafiya yawancin hadisan ciki ma mawdu'ai ne da da'ifai, irin su Muhtaratul Ahadith an-Nabawiyya, wanda yanzu ma ko yaro ne ƙaramin kace masa yasa Muhtaratul Ahadith an-Nabawiyya, ya san cewa hadisan da ba su inganta ba a ciki sun fi wanda suka inganta, zai ce a'a. To in an yi sa'a sai kaga sai Arba'una Annawawiya. Da yawa ma wasu ba sa iya karantar da Riyadus Salihin saboda ba su zo shi ba. Amma da iya wa'annan malaman za ga an zauna lafiya, za ka ga akwai albarkar rayuwa, saboda ko da ba su da tarin karatun da yawa, amma suna da ilimi. Wannan ilimin da suka iya, sun yarda da Allah kuma sun tsaya akan wannan karatun. In ka lura da haka ake yi. Amma yanzu sai ka zo ka tarar da wani matashi ma a unguwar, ga sunna, ga hadda Qur'ani, kaji ana karantar da as-sunna ta Barbahari, ana karantar da wani ma zai ɗauko sharhu usul i'tiqadi ahli sunna wal jama'a na Al-Lalaka'i. Wani ba saboda rigima, littafin da ba a sa shi a majalisi a karantar, sai dai mutumin da ya koshi da ilimi ya karanta, shi zai kinkimo yana koya yana koyarwa. Amma kuma samuwarsa a cikin al'umma ba ta rage komai na fitina, saboda ba ilimin, sai dai kawai tarin a yi karatun. Wannan haka maza su faɗa, yuqbadul ilm, za a zo a ɗauke ilimi. Bare yanzu da social media ta zo ta watsa komai, yanzu kawai kana zaune za ka ga wani sabon mutum, ka ji an ci ai malami. To ba matsala ba ne ba, amma me yake bayarwa? Tu'rafu shajaratu min thimariha. Ita bishiya ana gane ta ne da 'ya'yan da take fitarwa, su ake kallo a gane mai kyau ce ko mara kyau ce. Akwai wanda titir in zaka saurari karatunsa su 10, in banda zagin al'umma ba abin da yake yi. Wani dama gashi ya sha bid'a ya koshi, wani ma kila abin takaici yana maka yana da awas sunna. Banda wa'anda da zara abu ya faru, kafin ma a sai an yi nazari, an nutsu, an fitar da me hukuncin Allah akan abun, tun yanzu maganganu sun fara shiga social media can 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 can. Kai tun ana sauraron karatu ma saboda tsoron Allah, yanzu da yawa mun koma abin da muke ji, bari mu ji me wane ya ce, a wane ma in dai kaza ya faru yana magana, bari mu ji me zai ce. Ba wai bari mu tsaya mu koyi abin da zai taimake mu mu tsira a wurin Allah ba. Kowa ya san halin da muke ciki kenan. To manzo Allah ma ce yuqbadul ilm, za zo a ɗauke ilimin. A da sai kaga mahaifinka a iya tasowarka da shi bai ma sauke Qur'ani ba, wani ba wai haddacewa ba, maganar sauka ma ta ikaranta daga Bakara, dan da daga ƙasa ake farowa, wani ko izu 30 ma bai ba. Akwai wanda ya taso ya tar da mahaifinsa yana ɗauka allo ya je darasu, kuma haka dai in ya je darasin ba wai biye masa allon ake ba gaba ɗaya, aya ɗaya biyu uku ne zai ta kwaminta ta zauna ma ya iya karanta ta ba ya haddace ta ba. Amma uban nan baya fashin asuba, baya fashin qiyamul laili, baya fashin sada zumunci. Ka taso tun daga farkon rayuwarka har ƙarshe ko subutar baki baka taɓa jin ubanka yayi ashar ba. Kuma fa kai masa laifin da a yanzu ƴaƴanka rabinsa za su yi maka, amma ka ji ashariya ta sama ta ƙasa, uwar ta yi uban ya yi, kuma kana takama kai kana da karatu. Kaga yuqbadul ilm, za a ɗauke ilimi, wa yazharul jahl, jahilci kuma zai bayyana. Yau ba inda baka ganin jahilci, wallahi jahilci yana nan a kasuwa, kai har a masallaci kana ganin jahilci. Abin takaici, abin kaito da Allah waje na halinmu, har yanzu ba mu iya yadda ake binne mutum ba a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko yau aka yi mutuwa ka je makabarta kaga bid'a nawa ake, sunna nawa ake. A makabarta aka yi mutuwa, rasuwa aka yi, wasu bayan Allah suka zo suka ce, malam ba kun ce manzo Allah suma in za a binne mamaci yana wa mutane nasiha ba a daidai lokacin? Nace haka ne. Yace to dan uwan nan nawa da ya rasu me zai hana a tashi a yi nasiha?
Na ce to ba damuwa, ya ce ba damuwa, aka matsar da ni na matsa. Can wani daga gefe ta yake, na rasa me yasa ake ba yaran nan dama suna yi wa mutane magana a makabarta. Shi sunnan ma bata je masa ba, bai ma san da ita ba. Sai na ji tausayinsa. Akwai bawan Allah da aka kawo mana labari ingantacce, aka samu ana binne mahaifinsa ko mahaifiyarsa, na manta wanne aka gaya mu. Kuma wannan da isnadi tsakanina da shi mutum ɗaya ne wanda aka yi a gabansa. Mun dawo daga waccan jana'izar ce muna tattauna irin yadda mutane suka yi nisa da koyarwar sunnar Annabi sama, hatta a makabarta inda daga nan fa ne, daga nan sai lahira fa, wanda ma ya mutu shi lahirarsa ta tsaya ma. Sai ce to ai wani da aka da mahaifiyarsu ta rasu ya gaya mun ko mahaifinsa, na yi shakka akan wanne fa. Sai wani ya tashi cikin ƴan uwan sai ce to jama'a, abin da aka koyar da mu a cikin Kitabul Jana'iz cewa manzala sama in aka sa mutum a kabari ta yake cewa ku nema wa ɗan uwanku gafara, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da shi, domin yanzu a fara tambayarsa. Jama'a kowa ya roƙi Allah akan ya Allah ya gafarta masa. Kawai sai ya daga ya sa hannu, shi wancan aka ya fashe da kuka. Shi yanzu wani irin laifi yayi da ba za a yi wa mahaifiyarsa ko mahaifinsa addu'a ba? Take wani karatun salati 10 ga annabi, shikenan sai aka ci gaba. Kaga wa yazharul jahl a cikin makabarta ma jahilci yana bayyana. A masallaci zaka shigo masallaci tsakanin masu jaha'i da masu guluwi zaka shigo, kullum koyarwa ake, amma masallacin Ahlus sunna ma muna da awar sunna ba mu iya hada sahu ba. Wani shi a fahimtar sa hada sahu sai ya take maka ƙaramin dan yatsa tukuna ya matse ka, sune yan haqqa tuqatihi. Wani kuma ba ruwansa, wani yayi gaba wani yayi baya. Da masallacin bid'a wannan haddis anha wala haraj. Wa yadhharu al-jahl. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa yadhharu al-jahl, jahilci zai bayyana, wal fitan, sanan da fitintunu. Su ko wannan fitintunu manzo Allah sama ya faɗi irin yadda za su bayyana. Tu'radu al-fitanu ala al-qulubi kal hasiri udan uda. Haka manzo Allah ya ce fitintunun yadda ka san saƙar tabarma. Tabarma kaga ai sai an gama da wannan kabar sannan a ɗauko wata kabar, da an gama da wannan sai wannan. To haka fitintunin su ma, in fitinar kaza ta faru tana hucewa, wata makan ta huce, wata za ta biyo bayanta. In ka tsira a waccan to da wahala ka tsira a waccan. Sai maza Allah sama ke ya ce wa yakthuru al-harju, sannan za a yawaita al-harju. Sai ka ce ya Rasulullah, me al-harju? Sai Allah ya haka, ma'ana abin da yake nufi kisa. Wal iyazu billah, yanzu an wayi gari wanda aka kashe ma baya sanin me, da za a tashe shi bai san meye ba. Wanda ya kisan la'alla in zaka tambaye shi, shi ma an ka ce masa akan me ya kashe shi bai sani. Abin takaici da damuwa. Manzo Allah sallallahu ya gaya mana a cikin hadisin Abbas ibn Abi Abis al-Ghifari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda yana cikin Musnad al-Bazzar, sannan Imam al-Hafiz ya kashi a cikin Fath bi sanadin hasan ko la yaqillu an darajati al-hasan, sakata anhu al-Hafiz, wal hadith fi darajati al-qabul insha Allah. Manzo Allah ya ce badiru bil maut sittan, kuma yi sauri ku mutu kan abubuwa guda shida su bayyana. Na ɗaya, imratus sufaha, wawaye in suka zama su ne shugabanni jagorori. Wawaye su ne waɗanda ba su iya tasarrufi ba, ga abin da ya dace amma ba shi ne a gabansu ba, ga inda ya kamata a saka kuɗi a yi investing, su kuma kwata-kwata baya cikin ajandarsu, sai abin da kwata-kwata ba shi al'umma take buƙata. Wannan wauta kenan, shine khiffatul fil aql. To lokacin da zaka ga ba laifi ba ne ba, akan samu ƙarancin hankali a kowace marhala ta mutane. Ana samu a cikin dattawa ko tsofaffi, ana samu a cikin yara, dama wannan ne mazinnarsa. Kai har a cikin malamai ma akan samu malami amma yana da ƙarancin hankali ko tunani, amma kuma malintar tasa tana nan. In Allah ya taimake shi sai ya tsare masa daidai ɓangaren malintar, amma sai ga akwai nau'i na gabawa ko safaha a tare da shi. Wannan yakan faru. To akan samu a cikin shugabanni ma. To amma in ya zama kusan duk wata kujera da ka duba ka ɗauka, sai ka ga wanda yake kanta kamar bai ma san tsarin rayuwarsa ba kan ya san tsarin rayuwar mutane. To ran da duk duniya ta zama haka, gwanda ka mutu akan ka ci gaba da zama, saboda ba abin da zai zo ci gaba tafiya daidai. Imratus sufaha Wa bai'ul hukum, da sanda za a koma siyar da kujera, kujeran mulki da jagoranci. In za a naɗa ka sarauta, sai ka ga king makers, ka ga ko waɗanda suke naɗa sarautar, ya za a yi ka gansu, ka ɗan yi musu wani abu, ka nuna musu cewa su ne naka. A taƙaice dai ka yaudare su ko ka siyi abin a hannunsu. In zaɓe ne, sai ka ga delegate tukuna ka ba su kuɗi, sai ka ga masu zaɓen ka ba su kuɗi, sai ka ga waye, sai ka ba da kuɗi. Wataƙila in ba a samu, aka samu hukumar zaɓe ma lalatacciya ko kuma wasu daga cikinsu lalatattu, ƙila su ma sai ka ba su kuɗi. Farkon awwalu ma yajibu akan duk wanda zai fito takara ya tanadi kuɗin da zai siyi kujerar da su, shine bai'ul hukum. Wa kasaratu shurat, da yawan 'yan doka, saboda mutane sun zama ba su da tarbiyya, ko ina sai an tanadi jami'an tsaro a wurin. Jami'an tsaro ga su nan kululu, wataƙila za a zo lokacin da ban ɗaki ma sai an ajiye masa jami'an tsaro na musamman. Sai maza ce wastighfafun biddam, da kuma sanda za a mai da jini ba a bakin komai ba. Wa qati'atur rahim, da yanke zumunci. To yanke zumunci ya zuwa ba yanke zumunci, mai kuɗi yanke zumunci, talaka yanke zumunci. Shi talaka da zarar Allah ya ɗaga wani nasa, to a lokacin sai ya ɗau girman kai ya azawa kansa, ya ce wallahi ba zan kira shi ba, in ya ga dama ya kira ni, in bai gani ba dama ai wulakanci ne, an saba. To tun daga nan ya yanke zumunci da shi. In ya gan shi zai gaisa da shi ne a cikin isa da baƙin rai, ga talauci ga baƙin rai. Alabishi wai in har ya iya jurewa, to shine wai da gaske ɗan uwansa ne kenan. Ai ka in ai ba kai wa ɗan uwanka haka, ɗan uwa cikin ƙauna da soyayya kake gaisa da shi. In ya kuskure ma sai ka dawo da shi kan hanya. Shikenan in ya kira ka a waya, Allah ya ɗaukaka ka da arziki ko da wani abu daban, baka ɗauka ba, sai ya maka message ya cika maka wannan da maganganu na rashin tarbiyya da rashin ladabi. Shi kuma mai kuɗi ya fi fifita abokanansa masu kuɗi da 'ya'yan abokanansa masu kuɗi akan 'yan uwansa da 'ya'yan 'yan uwansa da 'yan uwan mahaifinsa. Ƙirƙiri yanzu abubuwa suna nan suna ta faruwa. Yaran nan da muke ta gani da mata suna bara, wallahi mafi yawan nauyin ciyar da su ɗin da kula da su na kan 'yan uwansu. Idan miji ba shi da kuɗin da zai ɗau nauyin 'ya'yansa, kuma Allah ya ƙaddara an samu 'ya'yan, ina wansa, ina ƙaninsa, ina mahaifinsa in duka ba su da rai? Ina 'yan uwan mahaifinsa in dukansu ba su da rai? Ina 'yan uwan mahaifiyarsa in dukkansu ba su da rai? Ina aljaru dhul qurba? In babu, ina aljarul junub? Sai fa an gama da an tabbatar da ba za a samu mafita ba a nan, sannan za a yi screening a ga yana cikin mutum ukun da ya halatta su bara, su ma bai halatta su fito inda za su bujiro da mutane zuwa rashin tsaro ba. Ka taho da mota, amma wai mai bara ƙoƙari yake ko da tinted sai ya leƙa ya ga me kake yi a waya, menene a cikin motarka da sunan bara. Ta yaya tsaro zai inganta akan titi? Tunda mai kwacen waya shi ma haka zai yi ai. Yanzu saboda tsabagen lalacewa da rashin tsaro irin wannan, da sunan bara ko sanayya ko wani abu, wani zuwa zai ya shigo da gudu, ya shigo maka cikin mota ya shagalar da kai. In wayarka tana can, ka shagala da wannan, wani sai ya zagaye ya ɗauke maka waya ko wani abu. Kuma yawanci masifar rashi ce wadda mu mun kasa ɗaukar nauyin ƴan uwanmu. Shine manzo Allah ce wa qati'atur rahim wa nasha'an yattakhiduna alqur'ana mazamir. Sai kuma matasan da za su mai da qur'ani ya zama abin kiɗa kawai, sai dai a nemo wanda zai rera, amma maganar a yi aiki da shi wannan bata taso ba. To manzo Allah ce wannan in zaka ma yi ƙoƙari da yadda za a yi Allah ya ɗauki rayuwarka kafin wannan bala'in ya fara faruwa. To yanzu jama'a, mu dawo maganar kisa ɗin nan da ake yi. Yanzu a rahoton da muka samu a safiyar yau, ina ganin latest zuwa jiya, a nan garin Kano a cikin arewacin Najeriya, daga tsakanin Gwangwazo da unguwar da take gabanta da baya, an kashe mutum shida. Mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, mutum rai shida. Me dalilin da yasa aka kashe su? La'alla ko ƴan uwansu in ka tambaya ba san dalili ba. Yanzu daba ta koma ya zama ruwan dare. Yau an wayi gari wai akwai hanyoyi a cikin garin musulmai da ba za ka iya tafiya da wayarka a hannu ba.
Saboda za a iya tare ka a ƙwace kuma a kashe ka ko a yi maka illa. An manta da duka maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da abin da ya shafi irin wannan matsala. Kuma ina muke ne? Hankalinmu ya tafi zuwa ga waɗansu abubuwa na daban, wanda wannan mas'uliyar kawo ƙarshen wannan bala'in tara ta a wuyan hukuma, amma ba ita kaɗai ba. Duk wani ɗan adam da yake da numfashi ba ka rashe da ƙadarun minal mas'uliyya akan wallahi da za mu haɗu mu sauke rabin abin da Allah ya ɗora mana mas'uliya, da sai mun ga canji da sauyi. Jama'a, kisan kai yana da matuƙar haɗari. Ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i daga Abu Darda, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ji shi yana cewa duk wani zunubi Allah zai iya gafarta shi, sai dai wanda yake shirka kuma har ya mutu yana kan shirka, da kuma wanda ya kashe mumini da gangan, caka masa wuƙa don ka karɓi wani abu nasa, ka kashe shi saboda manufarka ta siyasa, ko ka sa a kashe shi saboda manufarka ta siyasa, ko ka tara waɗanda ka san za su iya yin kisa kuma ka ba su abin da ake yin kisa da shi, ko kana kallon su da abin da ake yin kisa da shi saboda mabiyanka ne, ka zuba musu ido ka rabu da su. Wallahi kai ma ka yi musharaka a cikin wanda suka yi kisa. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi bi sanadin sahih daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kuma an rawaito shi daga Abu Hurairata, manzo Allah ake cewa da a ce mutanen sama da ƙasa gaba ɗaya, halittun sama da ƙasa gaba ɗaya za su taru su haɗa baki akan kashe mutum ɗaya, wallahi dukkan su sai Allah ya shigar da su wuta, saboda tsabagen alfarmatin rai na ɗan adam musulmi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗan adam ba zai gushe ba yana cikin yalwa a cikin al'amarinsa, amma in bai taɓa zubar da jini ba. Daga ran da zubar da jinin ɗan uwansa musulmi, shikenan ya shiga uku. Wallahi in bai wasa ba, shi da aljanna sai dai ga ana shiga. Allah ya ce wa man qatala mu'minan wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adhaban alima. Allah ya kiyashe mu. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Jama'a, abin da ya shafi kwacen wayoyin nan, da za ku ji irin alƙaluma da 'yan sanda suke bayarwa na adadin wayanda ake kamawa, sawa'un wayanda ake holansu da wayanda ba a yin ma holansu. Ka je kotuna ka ji shari'o'in da wasu sun bi ta hanyar 'yan sanda, wasu kuma kai tsaye tsakanin wayanda aka yi wa da wanda aka yi wa ko wanda ake zargi da kuma wayanda suke zargin. Zaka sai kaga kaman babu wani kes ma yanzu da ya rage sai irin wannan kes. Kuma ga waya yanzu ta zama larura ta rayuwa, babu yadda za a yi saboda barayi a ce mutane su daina amfani da waya. Yanzu wayan nan ta zama hatta azkarus saba wal masa da yawan mu da ita muke yi, a ita ciki muke adana abubuwan da suka shafi alƙawuran mu gaba ɗaya. Akwai wanda arzikin nasa ma gaba ɗaya yana cikin waya. Mafi yawan business da ake yanzu yana cikin waya. Da yawa karatuttuka yanzu a cikin waya ake yi. Da yawa al'amura na rayuwa da na addini yanzu sun koma cikin waya. To jama'a, wai sai yaushe ne za mu zama masu hankali da tunanin ya za a yi waɗannan yara da suka fanɗare kullum suke neman rayuwarka akan abin da bai taka kara ya karya ba, akan cewa a ga an kawo ƙarshen wannan abu? Gashi mu yanzu a cikin garin Kano abin har tura ta kai bango, ta sa mutane sun fara ɗaukar doka a hannunsu, wanda asali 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 a shari'ar musulunci dokar da ta shafi uquba tsakanin kisa da tsarewa da ɗaurewa da haddi da ƙisasi da ta'aziri, gwamnati ce kaɗai take yi. Gwamnati ce kaɗai take yi. Amma shari'ar musulunci bata hana duk wani mai iko, lokacin da wani izo yake ƙoƙarin raba shi da rayuwarsa ko dukiyarsa ko ya taɓa mutuncinsa, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen tsara dukiyarsa ko rayuwarsa ko mutuncinsa ba, ko da ya rasa wata hanya da zai iya tsara dukiyar nan tasa ko rayuwarsa, sai ta kai ya salwantar da rayuwa wanda ya zo ɗaukar masa wannan rayuwa.
In kuma shi aka kashe shi, yayi shahada. Domin shari'a ba ta yadda haka nan zika wani ya zo ya ce min maka kwanta in yanka ka, kawai ka kwanta ya yanka ka. Manzo Allah ta yi: man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin kare dukiyarsa, to fa yayi shahada. Kuma ka'ida ta shari'a, wa mutlifun mu'dhihi laysa yadmanu ba'da ad-difa'i billati hiya ahsanu. Wanda duk ya ƙarar da ko ya ɓannatar da wani abu ko wani mutum da ya zo cutar da shi, to ko an je kotu ba zai biya ba. Amma sai in an auna an tabbatar da cewa duk wata hanya da zai bi wajen ganin bai salwantar da rayuwar wanda ya zo neman rayuwarsa ba, ya gama binta, ya rage zaɓi ɗaya ne, in ma ya bari a kashe shi ko kuma ya ƙwaci rayuwarsa wajen kashe wanda ya zo kashe shi, to shari'a za ta ɗaga masa ƙafa, saboda rayuwa fa ba tafi rayuwa ba. Dan a dakatar da kisa ne shari'a ta yadda in mutum ya yi kisa ba bisa haƙƙi ba a kashe shi, gwamnati ta kashe shi. To jama'a, kiran mu a nan shine, farko kira ne ga gwamnati. Gwamnati ikon Allah ce, Allah ne ya ba ta ƙarfi da ba wanda ya isa ya ce ya fi ƙarfin gwamnati. Allah ya ba ta kuɗi, ba wanda kuɗinsa ya fi kuɗin gwamnati. Allah ya ba ta iko, Allah ya ba ta jami'an tsaro a matakai iri daban-daban. Mun sani gwamnati tana ƙoƙari, ba ma za ka san gwamnati tana ƙoƙari ba tukuna sai bincike ya kama ka bi ta kan irin ƙoƙarin, domin abin da muke gani na ƙoƙarin gwamnati ɗan kaɗan ne. Wallahi kuma har yanzu a matakan gwamnati akwai masu ikhlasi, akwai masu tsoron Allah, akwai masu yi dan Allah, akwai masu ƙwarewa da gogewa. To amma wajibi ne a ƙara gaya wa gwamnati ta sake zage dantse, musamman jami'an tsaro, musamman jami'an tsaro. Ina ƙara maimaitawa, akwai ɓata gari a cikin jami'an tsaro. Mun jijji a social media ana kama yaran nan masu ƙwacen wayoyi, a yi holansu, masu magana da yawun hukumar 'yan sanda su yi hira da su, wani lokacin ma kaga har da barkwanci da abin dariya. To amma bincike yana nuna bayan wani lokaci ana ci gaba da ganin wasu suna ci gaba da rayuwa. Kai, mu ɗin nan ma ta social media ganau ne ba jiyau ba, mukan ji a ce kwanaki ma an taɓa kamo shi, ba an taɓa kama ka ba, ko a tambaye shi an taɓa kama shi, ya ce an taɓa kama shi. To ya aka yi a kwana a ragaya, a kama mutum wanda yake haɗari ne a cikin al'umma, kuma a sake shi ya sake dawowa, kuma a kuma kama shi. Lokacin da manzala sama ya kama wani mujirmi a yaƙi, manzala sallama zai kashe shi, yayi magiya, ya nuna yana da yara da iyali da komai, a taimake shi. Manzo Allah ya ce to da sharaɗin ba za ka ƙara taimakawa wasu akan cin zarafi na ko yaƙata ba. Yace yayi alƙawari. Manzo Allah ya ce to an sake ka. Ya koma maka ya ci gaba da waƙa yana nuna ya yayi wa manzo Allah sama wayo. Karab sai aka sake ram da shi a wani yaƙi. Manzo sama ya sake zuwa ya ce ku kashe shi. Ya ce ya Muhammad, ka ƙara yi mun afuwa mana. Ya ce wallahi baka isa ba, ba zan taɓa barin ka ka koma ka wangala wannan bakin naka a gaban matan maka ka ce na yi wa Muhammadu dabara sau biyu ba. Sallallahu wa sallama ala rasulina wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Da yawa 'yan sanda suna zargin wasu ɓata garin jami'an shari'a. Mun sani a cikin alƙalai akwai bayin Allah, wallahi akwai waliyan Allah da yawa. Ku kanku shaidu ne, akwai shari'o'in da wani alƙalin ma ya yi amfani da lokacinsa, wani ya yi amfani da mutuncinsa, wani ya yi amfani da damarsa wajen ganin an yi daidai. Suna yin sulhu, suna yin iya bakin ƙoƙarinsu. Amma wani lokacin sai a haɗa kai da bara gurbin wasu daga cikin yaran alƙalai a yi abin da shi kansa alƙalin bai sani ba. To wajibi ne sai an tsaftace ma'aikatar shari'a. Ku kuma alƙalai ku ƙara jin tsoron Allah, ku dinga tara yaran nan naku, ma'aikatanku, kuna tsoratar da su Allah, kuna ƙara sa musu ruhi na imani kamar yadda da yawan ku kuke da imani. Sannan kuma ba ka rasa gurɓatattu a cikin alƙalan, wanda su hukumar 'yan sanda la'alla sun yi nasu sun gurfanar, amma kuma ƙarshe a haɗa baki da wasu ɓata gari kuma yaran a sako su. Ita kuma gwamnati tana da dama, mun gani, bari mu ba da misali da suna. A nan jihar Kano, Lokacin da rikici ya haɗa tsakanin gwamnatin Kano, mu ce, ko kuma tsakanin gwamnatin Kano da wani daga cikin jami'i, ina jin wani kwamishina da ya taɓa yin kwamishina, aka sallame shi a wannan mulkin na wannan gwamna mai barin gado. Ƙarshe da aka zo aka kawo sharaɗin belinsa, dole ne in akan wannan sharaɗin za a ci gaba, sai dai ya haƙura da maganar beli. Mun ga wannan sau biyu a Kano. Kwanan nan ɗin a case ɗin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah a Bauchi, da aka tashi ba da sharaɗin belin, shi da kansa a bayaninsa ya ce sharaɗin da ba za mu iya cikawa ba. To mu ba a nan muke so a dinga saka wannan sharaɗin ba. In har doka ta yadda a ba da belin ɓarawon waya, to a saka sharaɗin da da shi da iyayensa da danginsa duk ba su iya cikawa ba. Alabashi dole ba shi da zaɓin zama a gidan, sai dai ya zauna a gidan kaso. In doka ta baka da hannun dama, za ta iya karɓewa da hannun hagu in ta ga dama. In dai hukuma tana da interest akan abin, ai enacting law man, ai an sayar da za a yi. Alabashi a saka dokoki masu mugun tsaurin da duk ɓarawon waya da mai siyan waya da ya shiga hannu, to an ji yanzu yana ƙarƙashin trial kafin a tabbatar da tuhuma. To a saka doka mai tsananin da ko an ba shi belin ma ba zai iya fita ba. Kuma wajibi ne, ina 'yan antidaba, ku tashi tsaye, ku ƙara sa tsoron Allah a cikin zuciyarku. Ku sani wallahi sai Allah ya tambaye ku. Da yawa daga cikin ku aikin su zai kai su aljanna, da yawa kuma aikin su zai kai su wuta. Wani lokacin sai ka ga bala'in zafin wasu daga cikin su kamar akan waɗanda ba su ci ba su gani ba ne. Amma ka ga yaro an kamo shi da alama ta rashin imani da makami, amma kuma ka ga kamar lallaba shi ake, kamar lallaba shi ake yi, a daidai lokacin da kuma wa'yansu wataƙila tuhuma ce ma bata kai ta kawo ba, amma kuma sai ka ga kamar a kansa ake gallaza masa. Mu ba wannan kasan sahabbai a izzatan alal mu'minina, azillatan alal kafiri. Haka fa muka sani, in aka zo wajen kafirai da mujrimai ba sauƙi, amma a junan ku dai mu'minai sai a same su masu sauƙi. Duk muzuranka ba zai ci ba, muzuranka ka yi shi ga mai laifi wanda aka tabbatar da mai laifi ne. Inda hali kai idan ta kama, wallahi in gwamnati za ta iya saka hukuncin kisa akan duk wanda aka kama shi da irin wannan laifin, gwamnati tana da iko da za ta yi. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Haka Allah ya ce. Saboda wannan alfasadu fil ard ne, gwamnati kuma tana da iko. Da haka muna kira zuwa ga gwamnatoci, dan Allah gwamnatoci a sake duba. Sannan ya ku malamai, kuna da topics da yawa da ya kamata ku tattauna akan mimbarorinku da wuraren karatuttukanku. Rikici ijunan mu ya isa haka. Kowa ya san gidan uban shi, magana aqida ba wani wanda zai zo ya tisa saka ka ba aqida da ba taka bace. Kuma kai ma ka san in zaka kwan dubu kana wa wani raddi, wallahi ba zai daina abin da yake ba. Ku koyar da tauhidi shine awwalan wa akhiran. Kuma amma a madadin mu dinga ɓata lokacin mu wajen mai da martani akan an taɓa shakhsiyar mu, mu dinga ɗauko irin waɗannan topics ɗin, wataƙila Allah zai sa wani ya saurara ya ji, shi kuma shi zai je ya aikin faɗakarwar, kuma faɗakarwar ta yi amfani. Ya kamata lallai malamai suna ƙoƙari, gaskiya malamai suna ƙoƙari, amma su sake ninka. Ina mawaƙanmu, ba ku da basira ne da ba za ku yi waƙoƙin da za su yaɗu ba, ta yadda mutane za su haɗu su ki wannan muguwar baƙar al'ada da ake yi? Allah ya ji kan Malam Abubakar Kantawa, ba dan ya mutu ba. Wannan musibar yayi mata waƙa. Musiba ta ƙwacen waya ta zamanto bala'in da ya huce fa in ɗan kwatanto, rahoton ta kullun akan ma rawaito a manyan jaridun mu har rediyoyi. Bala'i a Najeriya yayi tsauri, musamman arewa abin ya fi kauri, kamar gobarar dazuka sauri-sauri a kullun tana mamayar nahiyoyi. A Yobe da Bauchi zuwa Adamawa, Filato, Abujar har Lagusawa, Fatakwal da Kalba ana fincikewa, a Bayelsa can ma da ƙwacen wayoyi. Kaduna da kogin har Zamfarawa da Kebbi ƙasar Dukku har Sakkwatawa, bare nan garin Dabo birnin Kanawa, madubin ƙasa cibiyar kasuwoyi. A mota a ƙwata, a kan ɗan sahuma, a lungu a matse mutum har ya suma, abin yanzu wai har a kan tituna ma ido na gani ai ta fusgar wayoyi. A zare makami a ce walla miƙo, idan ka ƙi miƙo wayar sai a mako, Su sheƙe mutum mai kamala su ɗauko, akan ma ga hotonsa har bidiyoyi. Abin ya fa kai intaha, ‘'yan uwana. Batun nan yana sa zukatanmu ƙuna. Hukuma tana ƙoƙari safa rana, amma dai batun ya ƙi yin sanyi-sanyi. Tulun malamai na ta yin wa'azozi akan mimbarai ko aji sun yi munji, amma babu sauƙi ya gyambo na ƙurji da ke ratsa tsoka zuwa jijiyoyi. Ina mawaƙanmu? Ba za ku yi koyi da wannan bawan Allah ba? Ku yi waƙoƙin da za su yaɗu duniya ta ji, alabashi mutane da kansu su tsani wannan baƙar al'adar. Sannan ya zama wajibi ga masu unguwanni da dagattai, ku cire girman kai. Girman kai rawanin tsiya ne. Ku tsaya ku san unguwanninku, ku san mutanen da suke unguwanninku, ku san waɗanda suke rayuwa a cikin unguwanninku. In an fahimci akwai gurɓatacce a gidan wane, ba zuwa masa ido za a yi ba, a yi ƙoƙari a haɗa kai tsakanin matasan unguwa da malaman unguwa da dattawan unguwa. Algawa ta malam muna gani, da dattawan unguwa da duk wani wanda aka san ya isa, a yi shawara a gaya ya kamata ya yi a shawo kan wannan matsala. Jama'a, kuma a ƙarshe mu yawaita addu'a. Kada ka kuskura ka fita daga gidanka ba ka yi azkar ba, domin azkar ne kaɗai za su iya taimakonka da taimakon Allah, domin ba wanda ya fi ƙarfin a kashe shi, ba wanda ya fi ƙarfin a yi masa ta'addanci, sai iya wanda Allah ya tsare. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu da tsarewarka. Allah, muna roƙonka ka kare mu da karewarka. Allah, muna roƙonka ka ba mu kariya da kariyarka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وقوموا الى صلاتكم محمد.